Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku masu sauraron mu a cikin ci gaban ƙayataccen labarinmu mai suna Izaya na marubuciya Hafsat A. Garkuwa, wanda yake zuban muku a tashar Tauraron Zamani TV tare da ni mai gabatar muku Momin Dija. Ku danna mana subscribe kana ku taɓa ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda bayan sun dawo ne Fa'isha ta ce, "Na Allah Hamdiya, kar ki ƙara tambayar su Aziza ni, saboda ba za su taɓa faɗa maki ba. Har gara mai bin Aziza Balila. Tana da ɗan hankali ba kamar Aziza da Zinari da Asma'u ba. Balila tana tausayi na sosai duk da ita ma in 'yan rashin kunya suna nan yin min take. Amma Aziza kam sam ba ta ganin girma na. Duk abin da ta ga dama shi take min. Kin ga ko ke ma za ta miki tunda ta ga yanda alaƙar mu take da ke. Da haka dan Allah ki yi haƙuri da abin da ta yi miki, ki kuma daina mata magana, kin ji?" Hamdiya ta ja ajiyar zuciya ta ce, "Insha Allah ba zan kuma mata magana ba, amma ina so na miki wata tambaya, me yasa ake nuna miki wariya ko dai ke ba ɗiyar Umma ba ce?" Murmushi Fa'isha ta yi ta ce, "Ƙawata kenan. Ni kaina ina yi wa kaina wannan tambayar."
In ba komai ko za ki iya kwatanta min gidanku domin na zo mu ga.
Amma amsa ɗaya ce cewa Amma amsa ɗaya ce cewa Umma ita ce ta haife ni.
Mu maganci yana yi yana nuna Fa'isha alamar da is yake.
Amma akwai wani ƙulli wanda ni ban san da shi ba.
Cikin dakiya ta ce, "Me za ka zo ka yi a gidanmu?"
Amma ki taya ni addu'a Allah ya fito da gaskiya a duk inda take.
Ta faɗa tana kallonsa. Murmushi ya ce, "Kin san dai ruwa baya tsami banza."
Hamdiya ta ce, "Insha Allah ƙawata."
Hamdiya ce ta katse su da cewa, "Rabu da ita, bari na kwatanta maka."
Haka suka ɗan taɓa hira har aka tashi.
In ta san ko kwana za su yi a wajen Fa'isha ba za ta kwatanta masa ba.
Nan suka kama hanya. Suna tafiya suna hira wani mai mota suka ga yayi fakin a gabansu.
Cikin farin ciki ya ce, "Yauwa, ina jin ki."
Dole ta sa suka tsaya.
Nan Hamdiya ta kwatanta masa ya kwa gane.
Fitowa ya cikin shi sigar kamala ya ce, "Sannunku 'yan mata."
Nan Hamdiya ta masa sallama ya amsa mata cikin farin ciki ya sun fara tafiya ya ce, "Ko meye sunan malamar?"
Hamdiya ce ta amsa masa da yauwa. Dan ya nisa ya ce, "Ku yi haƙuri na tsayar da ku a hanya kuma hakan bai dace ba."
Dariya Hamdiya ta yi bata waigo ba ta ce, "Sunanta Fa'isha." Maimaita sunan ya yi cikin farin ciki ya shiga mota ya tafi. Su Fa'isha suna cikin tafiya ne ya sa Aziza suka iso. Nan Aziza ta sha gaban Fa'isha cikin rashin kunya ta ce, "Wallahi kama a kunnen Umma, tunda ta hana ki kula samari amma ba ki ji ba." Ta ƙarasa magana tana murguɗa mata baki. Zina ta ce, "Wallahi kuwa sis Aziza, kama a kunnen Umma kam." Hamdiya ce ta ce, "Wai Aziza, me yasa baki da kunya ne? Ke wace kalar yarinya ce? Tana addaki kike mata wannan iskancin?" Balila ta ce, "To me yasa za ta yi abin da Umma ta hana ta? Wallahi ni ma sai na faɗa mata. Ai ta hana ta kula mai mota ko mai mashin, ta hana ta kula su. Amma tsabar neman fitina ta tsaya da mai mota. Maza ku zo mu tafi Aziza." Kwalo suka yi wa Fa'isha suka tafi. Wasu hawaye masu matuƙar zafi da ƙuna ne suka zubo wa Fa'isha tun lokacin da suka fara mata rashin kunya har zuwa yanzu. Hamdiya ce ta ce, "Ki yi haƙuri Fa'isha, komai na duniyar nan mai wucewa ne, wata ran sai labari. Duk abin da muke Allah na kallon mu, ki ɗauki wannan abin a matsayin ƙaddararki. Rayuwarki gaba ɗaya yana rubuce a Lauhul Mahfuz. Don haka kar ki manta da wannan." Share hawayenta ta yi sannan ta ce, "Hamdiya, na rasa wani abu ne wa Umma take min wannan abun. Take min wannan abun da take min nuna min ƙiyayya ce ƙarara. Ƙiyayya ta ƙarara a gare ni, bayan kuma ina da tabbacin ita ce ta haife ni. Abun nan yana ƙona min zuciya. Ban fiye jin zafin na su Aziza kamar nata ba. Saboda ita uwa ce guda, su ka ƙanne ne, dole nata ya fi raɗaɗi da ƙuna. Zancen ki haka yake ƙawata, amma dan Allah ki yi haƙuri ki jure akan duk wani abu da zaki fuskanta. Komai aka miki akwai Allah kuma yana ji yana kallo, bai kuma manta da ke ba." Haka ta yi ta mata nasiha tare da ban baki har kowa ta isa gidansu.
Da salama Fa'isha ta shiga gida, a falo ta same su, amma babu wanda ya amsa mata a cikinsu. Umma ta haɗe rai kamar an yi mata mutuwa. Fa'isha ganin babu wanda ya kula ta yasa ta zo za ta yi shige wata ɗaki har ta isa bakin ƙofa. Har ta isa bakin ƙofa Umma ta ce, "Ke!" Da tsawa. Da sauri Fa'isha ta tsaya don ta san kaf gidan nan babu wacce ake mata tsawa sai ita. Juyawa ta yi ta ce, "Umma, ni
Umma wani banzan kallo ta mata ce, in ba da ke nake ba da ubanki nake kenan.
Fa'isha da sauri ta ce, ki yi haƙuri, gani nan.
Nan ta ƙarasa kusa da ita, tana zuwa Umma ta ɗaga hannu ta sharara mata mari, ji kake tas ya ba da wani sauti. Da sauri ta riƙe kuncinta tana jin raɗaɗin marin da ta mata. Nan Umma ta ɗora da cewa, don ubanki ban hana ki kula samari ba? Ta faɗa cikin sigar tambaya. Fa'isha da take zubar da ƙwalla ta ce, ki yi haƙuri Umma, ba zan ƙara ba. Zuwa ya sha gaban mu, amma duk da haka ban kula sa ba. Hamdi ya ce, ke da Allah rufe min baki, munafukan banza kawai mai baƙar zuciya. Wallahi in kika kuskura na ƙara ji kin tsaya da wani, ranki in yayi dubu sai ya ɓaci. Shashashan yarinya kawai. Umma ne ke faɗan hakan cikin masifa. Insha Allah ba zan ƙara ba Umma, ki yi haƙuri, ta faɗa tana zubar da ƙwalla masu zafi da ƙuna. Tashi ki ɓace min da gani, mara kunya kawai. Jiki ba ƙwari ta miƙe ta yi ɗakin ta tana ci gaba da kuka. Tana zancen zuci, meye Umma take nufi da ni ne kam? Tana nufin ba zan yi aure ba kenan? Me hakan yake nufi? Oh Fa'isha, Allah ka kawo Oh ni Fa'isha, Allah ka kawo min mafita ga wannan lamari. Amma abin nan yana matuƙar ƙulle min kai. Dole zan je na yi wa babana tambaya ko dai ba Umma bace ta haife ni. Dole na masa wannan tambayar, na san dole ya san wani abu dangane da wannan ƙullin. Wannan wace kalar izaya ce haka? Ta faɗa tana mai ƙara fashewa da kuka mai matuƙar zafi da sosa zuci. Tana cikin kuka Umma ta shiga ɗakin. Ganin ta haɗa kai da gwiwa tana kuka ne ya bata haushi. Nan ta yi kanta da duka tana cewa, dan ubanki ban duke ki ba ne kika zo kika kafa kai kike kuka, to bari na miki ɗan banzan duka sai ki yi kuka da tushe, tunda dai dukan kike so. Nan ta fara dukanta ta ko'ina. Tsaba azaba Fa'isha ta kasa kukan ma bari ta yi bare ta yi ƙoƙarin guduwa. Haka ta yi mata lilis da zagi kala-kala, sai ta gaji don kanta sannan ta batta. Ta ce, gobe ma ki ƙara tsayawa da wani, sai na miki wanda ya fi shi, kuma ki fito ki ɗora mana girkin dare. Tunda muguntarki ta hana ni dawowa da wuri bare ki ɗora na ranar. Muguntarki ta hana ki dawowa da wuri bare ki ɗora na ranar. Don haka sai a wuni haka. Tana gama magana ta fito a fusace ta haura sama. Fa'isha sai yanzu ta ji kuka ya zo mata. Nan ta zauna ta yi sa. Sai da ya ishe ta sannan ta miƙe, sam jikinta ba ƙwari ta nufi kicin. Tana fitowa ta samu suna cin kek da koka. Dariya suka saka mata su Aziza suna faɗin ƙwalelan kiyasu. Fa'isha duk da tana jin yunwa bata damu ba, tunda ta san ba samu za ta yi ba. Nan ta je ta ɗora musu tuwon semo da miyar ganye. Sannan ta kammala. Sannan ta haura ta sanarwa da Umma, sannan ta zo ta wanke ledar da za a saka mata. Nan aka raba abinci, duk da da yawa ta yi ta san dukansu ba iya cinyewa za su yi ba. Gashi baba baya gari bare a ce har da shi, amma wanda aka saka mata ko yarinya ce 'yar shekara 5 ya mata kaɗan bare ita. Haka ta ci da haƙuri kamar yadda ta saba, ta ɗora da ruwa, ta kora da ruwa. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya mata babu daɗi ko kaɗan. Tana shan azaba a wajen Umma kala-kala na ban tausayi. Baba ko baya iya komai, asali ma ba ta yi a gabansa balle ya gani ya yi magana. Islamiyya kuwa tana matuƙar ƙoƙari sosai, domin duk abin da aka koya mata a lokaci ƙanƙani take koya, ajin yara aka bata dan tana koyar da su. Yanzu haka sun kusa sauka, bata zuwa ko ina in har ba Islamiyya ba to bata leƙa ko ƙofar gida, sai dai in tana neman leda. Aiki ko komai na gidan ita take in har ba makaranta. Rashin kunya ku sai wanda ya ƙaru. Haka duka da zagi ta rasa ya za ta yi, ta kuma kasa tunkarar babanta da maganar don tana matuƙar tsoron Umma. Zaune take a ɗaki tana karatu don sam Umma ba ta barinta ta zauna a falo. Aziza ce ta shigo ta ce, ke ki zo, Umma na kiranki. Da Tom ta amsa mata sannan ta miƙe suka fita. A falo ta samu Umma ita da ƙawarta Hajiya Kubura. Gaida su ta yi, Hajiya Kubura ta amsa mata a daƙile. Umma ce ta ce, maza ki je ki ɗauko mayafinki ki raka Hajiya anguwa. Ba musu na miƙe don ko ba komai zan ga gari. Hijabi na ɗauka muka tafi bayan Umma ta gama yi wa Hajiya Kubura kwatancen wajen. Tafiya muka yi mai matuƙar nisa.
Duk na gaji. Sannan muka shiga wani gida. Mata ne burjik, wasu na shiga wasu na fita. Shi kuwa mutumin yana zaune kamar mahaukaci, sai rubutu yake a cikin ƙasa. Wani surutai ga wasu layoyi da ke jikinsa, ina ji kowa tana kawo nata buƙatun, daga mai cewa maganin kasuwa take so. Wata ta ce tana son a kashe kishiyarta, ko da kowa da nasa dai, amma kaf babu mai abu na gari. Sai da aka zo kan Hajiya Kubar ta ce na fita na jira ta a waje. Taɓa baki dai na ce to, na fita na tsaya ina saƙe-saƙe. Me ya kawo ta ita kuma, sannan shi ɗin waye ne wannan ɗin? Haka na yi ta saƙa da warwara har ta fito ta ce mu je. Har ta fito ta ce mu tafi. Nan muka kama hanya, ni dai ban ce mata ci kanta ba. Ita ma haka. Haka muka dawo, muna shiga gida na shige ɗaki don na gaji sosai. Umma ta ce, "Hajiya Kubra, sannu da dawowa." Murmushi Hajiya ta ce, "Yauwa Hajiya Baratu, kin san mun samu layi ne sosai a wajen. Amma dai kin ce aikinsa kamar yankan wuƙa ne ko? Ke dai ki gwada za ki bani labari. Kina kallo da yanda nake cinikin amala da yanzu ma dan yanzu ma na daina ne. Amma ina so insha Allah na fara, ke ma daga yau in kina fara amfani da maganin zaki ga yanda zaki karɓu. Kuma kina ganin yanda babansu Ƙadiri yake mun yanda muke zaune kamar ni ne mijin shi ne matar. Ki duba wannan shaiɗaniyan ma yanda na mayar da ita." Ta faɗa tana nuna ɗakin Fa'isha. Nan suka saka dariya tare da tafawa. "Shegiya ƙawata, kina tsula tsiya yasin," cewa Hajiya Kubra tana dariya. Umma ne ta ce, "Ai ƙawata, in ka zauna sai a zauna da kai. Gara ka miƙe ka zama ƙarfe mai wuyar ɓalluwa." Nan suka ƙara tafawa, duk abin da suke magana a kunnen Fa'isha. Mamaki da al'ajabi suka ɗarsu a zuciyarta. Lallai akwai lauje cikin naɗi, wanda dole ta bi a hankali za ta kunce shi. Lallai ba makawa wajen boka ta raka Hajiya Kubura. Dole gobe ta tambayi malam in ta je Islamiyya. Haka su Umma suka yi ta hirarsa, Hajiya Kubra ta tafi, Fa'isha bata sani ba. Sai ji ta yi Umma na cewa, "Don ubanki wa kike jira ya zo ya miki wanki?" Da sauri na dawo daga tunanin da nake, na ce, "Umma, ban san kun tara wanki bane shi yasa, amma bari na taso yanzu na yi." Ta miƙe jiki ba ƙwari ta fita. Umma ta bi ta da wani irin kallon banza. Tsakar gidan ta fita ta samu lodin wanki kamar ba gobe, har da na Ƙadiri da yake yayinta. Duk da ba yau ta saba musu wanki ba, amma na yau ya fi na kullum yawa. Haka ta fara wankin tana sharar ƙwalla. Hamdiya ce ta shigo gidan da sallamar ta ta yi ganin yadda Fa'isha take riskar wanki, abin ya bata mamaki da tausayi. Domin wanki ko asalin masu wanki ne sai sun raba shi huɗu. Kullum suna kashi ɗaya har su gama, amma shine da rashin imani aka saka ta wannan aikin ita ɗaya. Ga yanda hadiri ya gangamo. Fa'isha ta ɗago ta ganta tsaye ta riƙe haba da alamu dai duniyar tunani ta lula da ɗan ƙarfi ta ce, "Hamdiya." Nan Hamdiya ta dawo daga duniyar tunanin da ta lula ta ce, "Haba Fa'isha, wai ke jaka kike son zama ne? Irin wannan wanki kamar tashin duniya. Duk da ya mace aka sani da wanki, amma wannan wankin ai sun miki yawa. Ga hadari yanda ya haɗu. Jiran umarnin Ubangiji kawai yake jira ya zubo. Haba Fa'isha." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗa, za mu dakata, sai mun haɗa, za mu.